Sai Allah ya ce talauci murƙushe ɗan asabe, aljanna nake so in sa shi. Kakka ɗaga mai ƙafa, in ya samu walwala kangarewa zai murƙushe shi. Talauci zai murƙushe ka. Kai ko ɗan asabe kana ta addu'a, ya Allah miliyan 50, Allah ce mun ɗan asabe. Abin da ya sa kai kana zuwa sallar jami'i baka da miliyan 50 ne. Ran da ka samu miliyan 50 ba mai ƙara ganin ka wurin alheri, na san ka. Ba zan baka ba, sai ka je aljanna. Ya Allah miliyan 50, Allah ce mun ɗan asabe. Yanzu abin da ya sa baka zina baka neman mata, na san ka da kyau. Talauci ne da ya dukunkune ka, ba wacce za ta saurare ka. Ka samu miliyan 50, wani professional mazinaci zai. Kuma ina so ka shiga aljanna ɗan asabe. Yi haƙuri, ba zan baka ba. Talauci ƙara murƙushe shi. Talauci sai ƙara danne ka. Ka jijjiga ya murƙushe. Ka ɗago ya ƙara dannewa. Har ka gane ba sarki sai Allah. To daga nan sai ka rungumi ƙaddara. Sai mu ganka ga ɗagaggen wando, ga gemu da sace, ga ashwaki kana assalamu alaikum.
To jama'a, assalamu alaikum. Wato sai dai a yi haƙuri da abin da za a ji daga bakinmu, amma magana ta gaskiya tura ce ta fara kaiwa bango. Wallahi wallahi ba za mu fara gani ana cin amanar mutane da sunan addini kuma muna yin shiru ba. Ilimi na addinin musulunci daidai gwargwado mun nema kuma muna kan nema kuma za mu ci gaba da nema. Amma magana ta gaskiya akwai abubuwan da ake ana misleading mutane, kowa ya san da wannan. Sabgar talauci da arziki ta Najeriya, ta musuluncin Najeriya daban ce da ta musuluncin duniya. Mun ga Saudiya, mun ga Morocco, mun ga sauran ƙasashe irin su Algeria, mun ga irin su Indonesia, kai inda suke da tsirarin musulmi ma irin su America, Ingila, su China da suke da musulmai, su India, duk ka je ka bincika rayuwar musulmi. Shin irin rayuwar da musulmi yake a Najeriya, irin wannan rayuwar musulmi yake yi a America? Irin wadda yau kuke zuwa kuke ganin Saudiya, malamai da ilimin addini, malamai da koyarwa ta addinin musulunci, irin ta kuke zuwa kuke ganin, ba ma magana gama gari masu bin addinin ba ma, malaman Najeriya ma irin ta kuke gani a wurin su. Me yasa ba za a gaya wa mutane gaskiya ba? Kullum muna tafka malamai suna warwarewa, ai ta magana akan abu ɗaya. Ya za a yi ka zo ka dinga cewa ba kai checking ɗin system ɗin da kake kai ba? Kana kan demokradiyya, ka ɗaura azzaluman shugabanni, corruption yayi yawa a ƙasa, 'yan kasuwa azzalumai, kowa azzalumi, kana expecting Allah ya azurta ka a cikin wannan tsarin? Ba za ku gaya mutane cewa ga ta inda za a fara ba. Kullum sai a dinga yin me ake cewa, a dinga yin jirwaye mai kamar wanka. Ba za a gaya wa mutane gaskiya ba. Wallahi wallahi talaucin da su wannan ake kira ɗan asabe, wallahi wallahi ba na Allah ba ne ba. Wannan talaucin sai ka fara cikin shugabanci, tsarin ma da kake kai na shugabanci, demokradiyya ne, monarchy, a wace ƙasan ma kake musuluncin ma za ka fara tambayar kanka kafin ka fara jingina Ubangiji duk wani datti da yake kanka. Baka yi abin da ya dace ba, ka ƙi ka zama ɗan vigilant, ka ƙi ka ba da gudunmawa kan harkar security, ka ƙi kai abin da ya dace, kuma ka zo an zo ana yi maka barna a unguwarku ka ce wai Allah ne ya ɗora maka wani abin. Ƙarya kake wallahi, da hannunka a ciki. Ba za a gaya wa mutane gaskiya ba. Ba ina magana ne akan wai malaman izala ba, gabaki ɗaya malaman mu abin da suka mai da mu kenan. In ana magana miliyan 50 50, ku nawa za a caja a cikin ku? Mutum nawa, malamai nawa suke da miliyan 50? Za a sa sa layan iska, karuwanci suke tafiya suke yi ko fasikanci suke tafiya suke yi saboda suna da miliyan 50? Ƙasashe nawa suka fi ƙarfin miliyan 50 ɗin mutum bai taɓa sanin gidan karuwai ba, saboda ga musuluncin, ga arzikin, ga gaskiya, ga riƙon amana, ga tafiyar da ƙasa yadda ya kamata. Mu nan ba za a gaya mana gaskiya ba. Duk taron wa'azin ƙasa za a ga sama da mutum miliyan nawa. Taron Ƙadiriya na maukibi na waye, ka je ga mutane nawa. Taron Tijjaniya wa'azin ƙasa shi ma ka je gani. Taron Shi'a tattaki daga nan har Zaria, talakawa suna bin ku a baya. Amma an tashi maganar neman yanci ku fito kuna gaya musu haramun ne, ana kashe mutane, ana wa'azar, ana wahalantar da su, ana wofantar da mutane. Ba za ku iya yin magana ku gaya masa gaskiya ba. Ku gwada fitowa da wannan tattakin na Shi'a a yi a matsayin rashin tsaro, ku gani yaushe ya za a yi da rashin tsaro. Wallahi kwana 3 an gama da matsalarsa. Iya 'yan Shi'an Najeriya, balle a zo magana izala wa'azin ƙasa, a ce duk mai wa'azin ƙasa yau an gaice shi ya fito akan 'yancinsa ya zo ya wannan abin da ya dace. A zo a ce magana Kadiriya, wannan maukibin da kuke fita kuna daga tutoci, ku zo ku yi a magana kishin ƙasa shi ma so ɗaya, ku gani yadda za ku yi da matsalolinku.
Amma ba za a yi ba. Malamai ana ta siye ku, ana cewa ku danna mutane, kuna ga musu protest babu kyau. Ai kafin ka fara magana protest babu kyau, sai ka fara turmushe demokradiyya tukunna inda gaske kake. Ai wannan wani abu ne a kasan demokradiyya ba an shigo tsari ba mu muka sa kanmu ba, sannan ku zo ku ce abin da na neman yanci, zaluncin da ake mai kuka yi mana akai, sai mu abin da za mu kwaci yancin mu za ku ce mana haramun ne ko ba haramun ba ne ba.
To bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Bakan wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato abin ba cewa kuma face hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa yanzu irin wannan wawan mai ƙaramin ƙwaƙwalwa, mai gajeren tunani, wai su ne 'yan gwagwarmaya, 'yan kishin ƙasa. To lallai ƙasa ta shiga uku, ƙasa ta shiga matsala idan waɗannan su ne 'yan gwagwarmayanta, waɗannan su ne masu kishinta, ƙasa ta shiga matsala. Kun ji abin da ya ce cewa ko da 'yan shi'a ne kaɗai za su fito da adadin mutane da suke fita wato tattaki, ko da su kaɗai za su fito 'yan shi'a da zimmar neman 'yanci saboda matsalar tsaro ce, a kwana uku, a kwana uku za magance matsalar tsaro a Najeriya. Su fito 'yan shi'ar, su fito. Ai sun yi makamanciyar wannan fitowar, sun yi makamanciyar wannan fitowar 2016 a garin Zaria. To amma me ya faru? Mutane nawa aka kashe cikinsu? Mutane nawa aka kashe cikin 'yan shi'a? Mutane nawa aka kashe? Sannan wani illa ne ba musu ba, an rushe musu Husainiya, an yi kaza, an yi kaza, an musu illar da za su ɗauki shekaru kafin su magance wannan illa ɗin. To irin wannan fitowar da wa'annan jahilai suke cewa a yi, wallahi ba abin da yake ƙara wa ƙasa face taɓarɓarewan wato tattalin arziki, taɓarɓarewan wato tsaro ɗin. Ba abin da irin wannan fito na fito da gwamnati yake ƙarawa face wato matsala. Irin wannan zanga-zanga da hayaniyar da suke cewa a fito a yi. Ga wani misali, wa'annan wato bandit wanda suke kidnapping a daji, wannan da suke kidnapping a daji, farko mai suka ce? Suka ce su ma sun fito neman 'yancin kansu ne. Suka ce wato ana take musu haƙoƙinsu, an hana musu ilimi, an hana musu kaza, an hana musu kaza. Ne suka fito yin wato zanga-zanga da wato neman 'yancin kansu. Da haka suka fara suna kidnapping da zimmar suna neman mai 'yancin kansu, a magance musu matsalolinsu. To don Allah matsalolin nan nasu ko guda ɗaya an magance? Cikin matsalolinsu ko guda ɗaya an magance musu, an magance musu, an warware musu? Sannan su kuma sun zama matsala, sun zama bala'i wa ƙasa. Su ba magance musu matsalolinsu ba, kuma su sun zama bala'i wa ƙasa, sun addabi ƙasa, sun hana wa ƙasa zama lafiya. To wannan fa shine illan wato ai fito fito na fito da gwamnati wai da zimman ana neman yanci, ana neman kaza, ana neman kaza. Sannan irin wato wannan fito na fito da zanga-zanga da hayaniyan da waɗannan jahilai suke cewa a fito a yi, irin wannan abin da suke cewa a zo a yi makamanciyanta an yi a ƙasan Suriya. An yi makamanciyanta a ƙasan Suriya. Mun ga mutanen da aka kashe a ƙasan Suriya, ba adadin mutanen da aka kashe. An kashe mutane bila adadin, dubbannin mutane. Sannan dubbannin mutane cikin mazauna Suriya, cikin 'yan ƙasan Suriya, dubbannin mutane sun yi hijira, sun wato bar ƙasashensu da gidajensu, sun shiga duniya suna wato abin nan gudun hijira. Cikin matsalolinsu kuma ko guda ɗaya ba wanda aka magance musu matsalolin da suka fito yin zanga-zanga akai, ko guda ɗaya ba wanda aka magance musu. Kai sai ma abin da ya ƙaru, sai abin da ya ƙaru. Sannan an kashe dubbanni cikinsu, dubbanni sun yi gudun hijira. To so kuke Najeriya ma ta zama kamar Suriya ko wato zama ma a ƙasan ya gagari mutane. Sannan kurkusa nan ga Sudan, su ma sun irin wannan fitowar da kuke cewa a yi, ko waɗannan jahilan, irin wannan fitowar da kuke cewa a yi, an yi a ƙasan Sudan. Ya ƙasan Sudan ta zama a yau? Wallahi masana suka ce Sudan wallahi sai an shekara 20 bata koma yadda take a da ba. Ba fa wai ta ci gaba ko a samu sanji ba fa, a ta dawo yadda take a dama, wallahi sai an yi kusan shekara 20 kafin ta dawo hayyacinta kamar da take a da. Ke wannan fito na fito din ba abin da yake ƙara face rauni, ba abin da yake ƙara wa ƙasa face bala'i da musiba. So wannan ku gaya min ƙasar da aka samu canji da ci gaba Da aminci da kaza da kaza, saboda wai zanga-zanga da fito na fito da gwamnati. Ka kawo ƙasa ko guda ɗaya. To wannan abin da kuke cewa ai ba abin da yake ƙara wa ƙasa wallahi face bala'i. Amma saboda wauta da wato a ƙarancin tunani irin naku, shi sa kuke cewa a fito a fito. Malamai mahaukata ne irin ku za su jagoranci al'umma su fito da al'umma a kashe. An ga muku malamai irin ku ne wawaye. So sannan idan ka duba wa'annan jahilan, kun ji da a maganarsa, wai suna nuna kamar wai malamai su ne matsalar Najeriya, wai kamar malamai su ne matsalar ƙasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba domin wa'azin da malamai suke yi na kowane ɓangare a Najeriya ba, ba domin addu'o'in da malamai suke yi a kowane ɓangare a Najeriya ba, wallahi da ƙasar halin da za ta tsinci kanta a ciki Allah ne kaɗai ya sani. Wallahi malamai su ne maganin matsaloli da yawa a wato Najeriya. Amma wa'annan jahilan wai sai suna nuna kamar malamai su ne matsalar Najeriya. Kaji wai yana cewa wai muna tuɓka malamai suna warwarewa. Kaji jahili, mai ka tuɓka ban da hauka da jahilci da wauta, mai ka tuɓka? Wai muna tuɓka malamai na warwarewa, mai ka tuɓka ban da hauka da jahilci? Ko dai malamai su suke tuɓka wato zaman lafiya da kwantarwa mutane da hankali, kai kuma kana warwarewa, kana ingiza al'umma a fito a yi zanga-zanga, a fito na fito da gwamnati, a karkashe al'umma, ƙasa ta kasa zama lafiya, kana yani ingiza al'umma. In ban da ma Najeriya, ina mutum zai fito irin wannan maganar na hauka, gwamnati bata kira sa ta tsiye sa ta masa tambayoyi ba? La haula wala quwwata illa billah. Sannan kun ga ya ɗauko maganar Sheikh Kabir Haruna Gombe, ya zo ya canja maganar, ya canja me? Ya canja maganar. Sheikh Kabir Gombe yana magana na ilimi, amma shi saboda jahili ne bai fahimci maganar ba, ya zo yana wani haukansa da hauragiyarsa. To da ya ce wai ai harkan tattalin arziki da arziki da talauci na musulman Najeriya da na sauran musulmai a duniya daban. Ya kawo misalai wai ga ƙasar Saudiya, ga Morocco, ga Algeria, ga waye. To cikin ƙasashen da ya kawo misali, ƙasar da tafi kowanne ƙasa ci gaba a ciki ita ce Saudiya, ita ce Saudiya. To su ma Saudiyan zan kama ga malamin su, shi ma yana faɗa musu irin abin da Sheikh Kabiru Haruna Gombe shi ma ya faɗa, ga daidai wa daida. Na san baka jin Larabci, ka nemi mai jin Larabci ya fassara maka, zai faɗa ma daidai wa daida abin da Sheikh Kabiru Haruna Gombe ya faɗa. Wannan malamin da zan sama shi ma abin da yake faɗa kenan, babban malami ne kuma mai wa'azi a ƙasar Saudiya. Irin abin da Sheikh Kabiru Haruna Gombe ya faɗa shi ma shi ya maimaita a ƙasar Saudiya. Ku ji ƴan uwa. To ƴan uwa, kun gani ko daidai wa daidai abin da Sheikh Kabiru Haruna Gombe ya faɗa, shi ma wannan malamin shi yake faɗa a Saudiya. Kana cewa abin da ake koya wa mutane daban a Saudiya, wanda kuma malaman Najeriya suke koyarwa da to gashi nan daidai wa daidai wannan magana da kake challenge, ga wani malami a Saudiya shi ma yana faɗa wa 'yan Saudiya ɗin. Magana ne na hikima, magana ne na ilimi. Akwai mutumin da Allah ta'ala yake wato ƙagaba masa talauci, ba wai Allah baya son sa ba ne, Allah san idan an ba sa wato arziki ba abin da zai face ɗagawa da fito na fito da Allah. Allah kuma na so ya shiga aljanna, sai Allah madaukakin sarki ya haɗa sa mai da talauci, saboda Allah na ƙaunar sa, Allah na so ya shiga aljanna. Wanda aljanna nan idan ya shiga, in akwai bulala a gidan aljanna, to inda zai aji, da a ce akwai bulala a gidan aljanna, inda zai ajiye bulalarsa a gidan aljanna kadai ya fi duniya da abin da ke ciki duniya alheri, ya fi duniya da abin da ke cikin duniya. Ba Najeriya ba, duniya da abin da ke cikin duniya, inda zai ajiye bulalansa kadai ya fi duniya da abin da ke cikin duniya. So saboda Allah na ƙaunarsa, sai Allah ya ƙaƙaba masa mai talauci. Sannan kuma akwai mutumin da Allah Maɗaukakin sarki ya san idan aka ƙaƙaba masa talauci, to wannan zai sasa kafurcewa Allah, hakan zai sasa ya fito na fito da Allah, shi kuma ba abin da ya fi dacewa da shi face arziki, sai Allah ta'ala ya azurta shi. To magana ne na ilimi na hikima, amma kai saboda jahili ne ka canja wannan maganar. To ala wato saboda yani amana na ilimi, wannan hadisin da Sheikh Kabir Haruna Gombe kawo hadisi ne wanda yake munkar, amma kuma ma'anarsa yana da kyau, saboda ya zo cikin Alkur'ani Allah madaukakin sarki ce walau basata Allahu rizqa li ibadihi labagaw fil ard walakin yunazzilu biqadarin ma yasha.
Wannan shine magana ne na ilimi, amma saboda jahili ne kai, ka zo kana wani maganar hauka, wai kana cewa ƙasa ga corruption, ga zalunci, ga kaza kaza. Malamai, don Allah, suwa suke faɗa da wannan abun ba malamai ba? Suwa suke faɗa da wannan abubuwan ba malamai ba? Malamai ne dare da rana suna wato wa'azi akan zalunci, akan corruption, akan babakerin da shugabanni suke akan dukiyar mutane. Dare da rana malamai suna wa'azi akan wannan. Wai yanzu zaka zo kana wa malamai irin wannan rashin kunya? To wallahi duk wanda yake malamai irin wannan rashin kunyar, wallahi bai zai kai labari ba, sai ya ga abin da zai same su tun nan duniya kafin lahira. Malamai ba abin wasa ba ne ba, magada annabawa. To wallahi a gwagwarmaya da kishin ƙasa abu ne mai kyau, amma ana yin sa ne da hikima da basira, ba a haukace da irin wannan hayaniyan da kuke ba. Ba haka ake kishin ƙasa da gwagwarmaya ba. Ana yin sa ne da fikira da tunani da ladabi da wato a girmama al'ada, girmama addini da girmama na gaba, malamai, amma ba da wannan haukan da kuke ba. Amma manzon Allah ya gaskiya da manzon Allah ya faɗa, ƙarshen zamani za samu wawaye, wawaye za su fito suna magana akan lamarin al'umma, za su samu ruwaibiza. Da manzon Allah faɗa, a ƙarshen zamani za su samu ire-iren ku wawaye, dolaye su fito suna magana akan lamarin al'umma. Allah Ubangiji ya kare mu da irin wannan wauta ɗin. Allah Ubangiji muke roƙo da ya zaunar da ƙasar Najeriya lafiya. Allah Ubangiji ya kare ƙasar Najeriya da dukkan bala'i da musiba da dukkan wato wani annoba da dukkan sharri mai sharri da dukkan ƙasashen musulmai gabaki ɗaya. Muna roƙo Ubangiji Allah Ta'ala ya kare mu. Assalamu.